Mulkin Allah shi ke mulkansa. Idan kuka duba mulkin ku gabaki ɗaya, in kuka auna shi da wato duniya, saboda ku ba komi ba ne. Ita kanta Najeriya, idan ka ɗauke ta ka auna ta da mulkin duniya, ya ga Najeriya ba komi ba ne. Haka nan ita kanta Bauchi, in ka lissafa ta a Najeriya, sai ga ba komi bace a cikin wato Najeriya. To ku taka ku bi sannu a hankali, ku yi amfani da damanku da 'yan bidi'a da suke ziga ku. Amma wallahi tallahi, wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, wallahi kanku kuke makirci, ko ku sani ko kar ku sani. Muna da Allah wanda baya bacci kuma baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Kuma inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'al muttaqin. Allah yana, inna Allaha ma'as sadiqin, Allah yana tare da masu gaskiya. Idan kuna da mulki da izza na nan duniya, mu kuma muna da wanda ke mulkan mulkin, wanda mulkin a hannunsa yake, shine Allah. Muna da wanda ya mulki mulkin, shine Allah. Don haka za mu tararaka muku addu'a, za mu tararaka muku addu'a, wallahi summa billahi ba kakkautawa. Za mu ta zuba addu'a, za mu ta zuba addu'a akan wannan kadiyar insha Allah. Musamman zan je yi umara don yi addu'a akan wannan kadiyar insha Allah. Don haka ‘yan uwa, akwai ‘yan uwa da suna ɗaga hankalinsu suna damuwa, kar mu damu, mu ci gaba da addu'a, mu tararika addu'a. Allah yana nan, la ta'khudhu sinatu wala nawm, baya bacci balle gyangyaɗi. Ba mu da kowa shi, da shi muka dogara. Abinda dakta ya ɗora mu shine duk lokacin da muke cikin musiba, ba mu da wani sai Allah, shi muke neman agaji. Da haka mu koma gurinsa. Akwai yan wanda suna shiga damuwa. Wata ruwa ɗazu ta kira ni, ana ce mata Firdausi, tana ta kuka tana damuwa. Na ce mata ba abin damuwa ba ne, ki ta addu'a, muna da Allah. Da haka Allah ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, wato wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Waɗannan makirce makirce da suke yi ba wa kowa suke ba sai wa kawunansu, amma wa ma yash'urun, su ba su ma san haka ba. Idan kana da ishinka na siyasa, ka je ka ta siyasanka, amma abin da ya shafi addini, abin da ya shafi aqida, ba a cin nasara akan ta wallahi. Innal aqidata quwwatun la tuhzamu. Za ku iya ɗaura dakta ko ku kashe shi ko ku masa kaza, amma fa ba ku kashe da'awansa ba, ba ku kashe da'awansa ba. Duk abubuwan da ke faɗa kuke jin haushi kuke ɓata abin nan, muna nan faɗarurrukan mu wanda za mu ci gaba da faɗa. Kama dakta ko kulle shi, wannan fa ba shi zai sa mu ji wani ɗar ko mu koma baya ko mu tsorata ba. La, wallahi wallahi yanzu muka sa ɗan ba akan wannan hanya. Duk wani wanda ya kasance mujirimi ko wani mai laifi ko wani ɓarawo ko wani zindiki, kada ya ɗauka wai kamu zai razana mu. In an kama mu, wasu za su zo su ci gaba. Addinin na Allah ne, shi yake tada mazaje da za su ci gaba da abin nan. Da haka Allah ya ce kowane gari yakan sa ire-iren wa'annan masu mulki, masu abin nan, dan su yi mujirimanci su abin nan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abin nan. Sai aya ta biyu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allah ce kul, wannan ayan ta sauka ne a lokacin da kafirai idan alkhairi ya samu da munafikai, idan alkhairi ya samu Annabi Muhammadu sai su ringa jin haushi, idan kuma shari ya same su sai su ringa murna suna farin ciki. Allah ce kul, ka ce lan yusibana, ba wani abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, tirran gini tirran zani, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Huwa maulana, shine maulan mu, shine majibincin lamuran mu. Don haka masu dariya ko masu murna ko masu farin ciki, kun bata wa kanku lokaci. An rubuta haka zai faru, tirran gini tirran zani, jarrabawa ce ta zo kuma mun karɓe ta kuma mun amshe ta. ‘Yan bidiya sun yi suna ta murna, suna farin ciki, suna rali. Sannan wasu daga cikin ahalus sunna, dan har wani na ga yana rubuta wanda shi asali bai ma kai a masa raddi ba ne, shi yasa ma ban ko comment ban yi a maganar shi ba, wai ke cewa wai ƙarya ne duk wanda ƙarya ce kama Dr. Idris wani ahalus sunna yayi farin ciki, ƙarya ne, makaryacin banza. Shi ma yana cikin masu farin cikin. Na faɗa ranar na ce akwai ahlus sunnan da na ga malami ne ya rubuta cewa duk tsuntsun da ya ja ruwa, wai ma'ana shi ya jawo wa kansa wannan kalma na tauhidin da ya faɗa aka kama shi akan ta. A cikin garin Bauchi fa, a cikin garin Bauchi, ni na san ɗan agajin Izala da ya yi murna rubutu akan haka. Ɗan agaji ne da ya yi murna. Kai a lokacin da wannan gwamnatin ta koma na Bauchi, ƙarar wannan ɗan agajin Izalan ya rubuta a fejinsa, ya ce suna ba da shawari wa mai girma gwamna Ya mai da filin da Dr. Idris yake sallan idi, ya mai da ita ofishin jam'iyya na PDP. Ɗan izala fa, ɗan agaji. Na yi imani da Allah wannan abin da na faɗa gaskiya ne. Da haka suna nan suna ta murna, suna farin ciki. To ku yi, amma wallahi za ku kunyata. Jarabawa ce ta zo kuma mun karɓe ta. Kuma kamar yadda ko da muke faɗa, ko da dakta ko ba dakta, za mu yi sunna, za mu yaƙi bid'a, za mu yaƙi shirka, za mu yaƙi adalci, ba ɗaga kafa, ba sassauci.